لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki wanda ya haɗa mu a wannan masallaci inda muka zo muka haɗu domin gabatar da wannan daura. Sunan masallacin ko Markaz Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullah. Yau muna 6 ga watan Rabi'un Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda ya dace da 28 ga watan September, miladiya tana da shekara 2025. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya saka wa wanda ya gina wannan katafaren masallaci, ya saka mai da Firdaus al'ala. Haka wanda suke kula da masallacin su ma, Allah Maɗaukaki ya sa ya zama sababi na samun aljanna Firdaus. Haka mu ma da muka haɗu a wannan wuri, Allah Maɗaukaki ya haɗa mu a cikin gidan karamcin shi, Firdaus al'ala. Allah Maɗaukaki ya waffaka mu a cikin ababen da za mu faɗa, kuma Allah Maɗaukaki ya amfanar da waɗanda za su saurara, wanda suke nan da wanda ma sauti zai kai gare su. Allah kuma muna roƙon shi ya maida musulmi a duk inda suke zuwa ga aƙida ta magabata, wadda a cikinta ne izza da ɗaukaka ta al'umma take. Sababin rauni wanda yau musulmi suke fama da shi shine nisantar turke da asali na ƙarhinsu, wanda shine aƙidarsu. Sahabban manzo alaihi salatu wassalam sun kasance 'yan kaɗan ne, amma da ke suna riƙe da tushen nan na ƙarfi, sai da suka mallaki duniya gabaki ɗaya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa nusirtu bir ru'b masirata shahr." Ya ce an bani nasara da jefa tsoro a cikin zuciyar abokin adawa gwargwadon tahiya ta wata guda. Da ka ji an ce musulmi a lokacin za su yaƙe ka nan zuwa wata guda, to tsoro ya mamaye zuciyarka. Amma lokacin da muka bar turke na ƙarhinmu, sai rauni ya shiga cikinmu, muka kasance a cikin al'ummomi mu ne koma baya a wajen ƙarfi nake ne. Yau in ka ji an ce an kashe mutum kaza, za ka samu galibi duk musulmi. Saboda me yasa? Saboda su ne a duniyance ba su da ƙarfi. Don haka 'yan uwa da suka shirya wannan daurar sun kyauta yayin da suka ce duka littattafan biyu da za a karantar su kasance a cikin aƙida. Musamman yanzu muna cikin lokuta wanda a cikin su tawabit na al'umma ake ƙoƙarin girgiza su. Bal matsalar inda take da girma shine daga cikin waɗanda suke kira zuwa ga sunna, abubuwa waɗanda suke tawabit sanannu ne a hili suke, su suke ƙoƙarin su yi marsha'ariyar. Kenan zai zama fitina ga 'yan sunna waɗanda suke musamman awam waɗanda suke tahiya ta sunna. Don haka yana da kyau mu koma ga littattafan magabatan, musamman littattafai da suke bayani akan aqida, saboda shine foundation. Gida yanzu misali, fondation bai zamna ba, in ka ce za ka shagalta da finition, Yaya zai kasance? Yana abu na farko shine foundation ɗin nan a tabbatar da shi. Kuma alhamdulillah, idan muka diba magabatanmu sun rubuta littattafai masu yawa wanda ke bayanin aqida wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya bar sahabban shi akai. Kuma za mu ga dukkan, tare da bambancin uslubi, za mu ga cewa duka akan abu guda suke. Yana aqidan nan, kamar yadda Sheikh Qasim ya gabatar, aqida ce wadda dukkan malamai a wannan lokaci suke akanta. Manzo sallallahu alaihi wasallam bai bar sahabbai ba illa akan aqida guda. Dan haka mu yi ƙoƙari mu mai da hankali wajen fahimtar addinin, musamman aqida ta musulunci, saboda da wannan ne za mu samu tsira. Saboda muhimmancin ta yasa manzo alaihi salatu wassalam Makka shekara 10 bai yi magana akan abin da ya shahi sauran abubuwa wanda musulunci ya zo da su daga baya, wanda shari'a ta kawo. Ya yi tarkizi ne akan mi? Akan aqida, gyara zukata, wanda zukatan nan su ne makayi wanda da ƙarshe zai ɗau shari'a. Saboda ana cewa at-takhliya qabla at-tahliya. Yanzu misali, mutum ya kama abinci mai kyau mai tsada, amma kwanan da ya zuba ma shi wannan abincin a cikin shi kwanan mai dauɗa ne, ya za ka ci wannan abincin? Yana abu na farko da ya kamata shine ka tsabtace wannan kwanan. Shi yasa aka ce at-takhliya qabla at-tahliya. Kuma za mu ga cewa magabatanmu da suka rubuta a cikin rubuce-rubuce a cikin aqida da waɗanda suke akan tafarkin su, za ka ga akan abu guda suke. Yanzu misali, abin da Sheikh Qasim ya karantar da mu na aqidatul raziyai, za mu ga su ne dai za su sake dawowa a cikin abin da al'allama as-Sa'di rahimahullah ya tabbatar a cikin wannan littafin da ikon Allah za mu karanta. Wannan littafin shine Usul al-Aqaid ad-Diniyya, wanda As-Sa'di Abu Abdullah Abdurrahman ibn Nasir ibn Abdullah ibn Nasir As-Sa'di At-Tamimi rahimahullah ya wallafa. An aihe shi shekara 1307, ya rasu kuma 1376. Kenan shekara nawa ya rayu? 91 ko 71? 71. To kenan kuma in muka diba tarihin rasuwar shi, mutum ne wanda bai jima da rasuwa ba ƙwarai, saboda daga cikin ɗaliban shi al'allama Ibn Uthaymin, Abdullah Bassam, duka wannan suna daga cikin ɗaliban shi. Kenan su wannan Ibn Uthaymin bai wuce shekara 20 da 20 da wani abu da rasuwa ba. Kenan ana ɗaukar shi cikin mu'asirun. Almuhim, babban malami ne, yana da littattafai wanda suke shahararru. Daga cikin littattafan shi, wa ke tuna da wani daga cikin littattafan shi? Tafsirin shi. Daga cikin littattafan shi akwai Alƙawul Sadid fi Maqasid Tauhid, wanda ɗan littafi ne wanda a hajamin shi ɗan ƙarami ne, amma in ka diba kunuz ɗin da ke cikin shi game da Kitabut Tauhid, za ka san matsayin malamin. Da manzumar fiqhiyya wadda ta shahara, wadda mutane da suna hardata. Almuhim, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda ke na sunna, wanda kuma ya kamata a kula da karanta littattafansu. Malami ne wanda asali a cikin madhabin Imam, kan madhabin al-Imam Ahmad yake, madhabin Hanabila, A cikin furu kenan. Amma kasancewa ya shagaltu sosai da karanta littattafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah da Ibn Al-Qayyim rahimahullah, wanda kana ga athar na karatun littattafansu a cikin littattafan shi. Wannan ya sanya mujtahid ne, ba cikin komai yake tafiya akan abin da Hanabila suke ba, sai abin da dalili ta bayyana a gare shi kan cewa wannan shine ya dace da sunna. Wannan littafin ya fara shi da basmala, tare da cewa wannan nuskar da ke hannunmu babu basmala a cikinta, amma malamai suna ishara da cewa akwai wasu nusakh khattiya wanda akwai basmala. Sawa'un ya fara da basmala ko bai fara da basmala ba, babu matsala, saboda mun san abin da ake rubutu ko kuma bayani idan ya kasance khutba ne, ana fara shi da hamdala, kamar yadda manzo alaihi salatu wassalam yake buɗe khutbobin shi da daura aure da innal hamdalillah ba tare da bismillah ba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu. So da yawa zaka ga mutane suna kuskure, su ce Bismillahir rahmanir rahim, innal hamdalillah. La, innal hamdalillah da shi zaka fara. Ko kuma mutum zai zo ya jawabi ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. La, in za karanta Qur'ani a lokacin ake isti'aza. Kenan littafi ko bayani idan ka hudda shi mahuta ta khutba, kana iya fara shi da hamdala. Idan ka hudda shi mahuta ta risala, wasiqa, Bismillahir rahmanir rahim, min Muhammad ila min Muhammad rasulullah ila fulan. Idan ka hudda shi a mahuta ta wasiqa, kana iya fara da basmala. Basmala dai ta kumshi ba isti'ana, ba innan ta neman taimako ne da sunan Allah, bismillah, sunan Allah wanda shine asalin dukkan sunaye. Dukkan sunaye suna komawa ga sunan Allah, lafzul jalala Allah. Shi yasa ake cewa daga cikin sunayen Allah kaza. Ba za ka taɓa jin a ce daga cikin sunayen, misali daga cikin sunayen Ar-Rahman Allah, akasin ake faɗi ko, wanda shine mai wanda ya cancanci uluhiyya, bauta, shi kaɗai ne ya cancanci bauta, babu wani mahaluki, ko da annabi ne ko mala'ika ne, ba su cancanci a bauta musu. Allah shi kaɗai ya cancanci bauta, kuma shine Ar-Rahman Ar-Rahim. Wayannan ma daga cikin sunayen shi suke wanda suka kumshi sifa ta rahma, tare da bambancin da malamai suke kawo tsakanin sunayen guda biyu. Yace alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu, yabo, yabo ya tabbata ga Allah, yabo ya tabbata ga Allah. Menene yabo? Yabo shine faɗin sifar wata sifa mai kyau ta abin yabo, sawa'un wannan sifar amfaninta ya zo gare ka ko bai zo gare ka ba. Kamar ka ce misali wani mutum ne kyakkyawa, kenan ka sifanta shi. Kenan nan alif wal lam a cikin alhamdu, malamai sun ce lil istighraq, ma'ana ta dukkan yabo, yabo ga baki ɗayan shi, lillahi, na Allah ne shi shi kaɗai, saboda lam a cikin lillah lil ikhtisas. Mun gane ko? Babu wani mahaluki wanda ya cancanci wannan yabon in ba Allah ba, shi kaɗai yake da wannan yabon. Misali, yana daga cikin yabon Allah ka ce Allah shine mahaliccin mu, shine mai arzuta mu, shine mai jujjuya mu. Bai halitta ba ka ce annabi shi ya halicce ka. Kenan annabi ma yaban shi daban yake, yana da iyaka, amma shi Allah yana da yabo ga baki ɗayan shi, wanda baya tarayya da kowa a cikin wannan yabon. Yace rabbil alamin, mahaliccin wanda shi mahalicci, wanda shine mamallaki kuma shi yake jujjuya, shine kalimatul rabb, wanda ya halitta yake halittar ne yake arzutar da ita, Kuma yake jujjuya ta yadda ya ga dama. Al'alami, dukkan halittu. Allah Maɗaukaki shine mahaliccinsu, kuma shine yake arzitar da su, kuma shine yake jujjuya su yadda ya ga dama, baya neman agajin wani. Yace wa sallallahu wa sallam, Allah ya salati. Menene salati? Allah ya yabo, yabo ya yabi annabi a wajen almala'ul a'la, su ne mala'iku. Ya ƙara yabo za a ce, saboda dama Allah ya yabi manzon shi, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Kai da kace Allah ya yi sallallahu ala nabi, ka ce Allah ƙara yabo ga annabi alaihi salatu wassalam, wa sallam, ya kuɓutar da shi ko ya ƙara kuɓutar da shi. Dama Allah ya kuɓutar da manzon shi daga dukkan wani abu wanda yake na ƙasa ne na ɗan adam. Ala Muhammad, ga Manzo Muhammad, wanda shine ƙarshe daga cikin manzanni, kuma shine wanda ya yi su duka falala, bayan shi babu wani annabi. Wa alihi, da alayen shi. Da alayen shi na alayen shi ana nufin mazawwan gidan shi, Ali Ali, Ali Jafar, Ali Aqil, Ali Abbas. Saboda ni al yana iya zuwa bai da ma'anar mabiya, amma nan ba da mabiya ake yi. Saboda me yasa? Saboda an yi atfin sahabbai, sahabbai su kuma suna cikin mabiya. Kenan nan ana nihin alaye na musamman. Wa sahabihi, da sahabban shi. Su wane ne sahabban shi? Sahabi shine wanda ya haɗu da annabi, a lokacin da suka haɗu da shi ya yi imani da shi, kuma ya mutu akan imani, ko da ya yi ridda ya sake dawowa. Kamar riga ce wadda ko da ya hudda ta, in ya sake sa ta tana daidai da shi. Sunan shi sahabi. Kama al-Ash'ath ibn Qais radiyallahu anhu, wanda ya yi ridda kuma ya sake dawowa musulunci. Lokacin da ya dawo, sahabbai, Abubakar radiyallahu anhu ya aura mishi yar shi. Kuma dukkan wanda suka yi rubutu a cikin tarihin sahabbai duka sun kawo sunan shi, babu wanda ya hudda shi daga cikin sahabbai. Wa atba'ihi, da mabiyan shi, ila yawmiddin, har zuwa tashin kiyama. Kuma kana samun salatin nan da aminci daidai gwargwadon biyayyar da kake wa annabi, saboda kaidin shine wannan bin annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa bin annabi alaihi salatu wassalam abu ne wanda falalar shi tana da yawa. Riba a cikin sallah, cikin kowace sallah, duk musulmi sai ma addu'a: assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Su wane ne as-salihin? As-salihun su ne waɗanda suke kan tafarki annabi. Rayuwa mutum ya kasance cikin salihin, shi kuma baya cikin mazawa annabi, mabiya annabi. Kenan ka zama cikin salihin abu ne wanda duk mai hankali ya kamata ya yi yadda zai yi ya kasance cikinsu. Saboda yau a ce misali musulmi miliyar 2 wanda suke sallah, kowanne a kowace sallah so biyu sai ya ce maka, sai ya ce Allah ya roƙa maka Allah. Kenan kaga abu ne wanda yake mai falalar gaske. Ya ce amma ba bayan haka, wannan amma ba ana zuwa da ita bayan shimfiɗa kahin a shiga maksudin abin da ya sa kake rubutu ko kuma za ka yi khutba, abin da kake son kai magana a kai shi. Yanzu so da yawa za ka ga mutane suna canza wannan da waba'at. Waba'at, ka tsaya akan wanda ya zo a cikin sunna, ya zo cikin hadisi wajen fiye da 30, amma ba'at. Babu inda ya zo wa ba'at. Bal hatta a harshen Larabci, masana Larabci suna cewa wa ba'at akwai kuskure a cikin shi. Wasu kuma so da yawa za ka yi su ce thumma amma ba'ad. Thumma amma ba'ad shi ma ba gurin shi ba ne. Amma ba'ad shine ya zo a cikin nasi. Kenan ka takaita da abin da yake cikin nasi. Ya ce fahada mukhtasarun jiddan. Wannan littafin mukhtasar. Mukhtasar menene mukhtasar? Shine takaitaccen littafi wanda kalmomin shi kaɗan ne, amma ma'anar shi tana da yawa. Ma'anar shi ta yi kalmomin da aka yi amfani yawa.
Akwai mutawwal ko kuma mubassat, littafin mubassat wanda shi kuma kalmomin sun yi ma'anar yawa. Akwai kuma wanda shi kuma tsaka-tsakiya, tsaka-tsakiya. To kowanne daga cikinsu yana da fa'idodin shi. Shi yasa za ka ga malaman da suka rubuta cikin mutawwalat, akwai wanda suka rubuta cikin mukhtasarat, akwai wanda suka yi tawassut. Kowanne yana da fa'idodin shi. Mukhtasarat, daga cikin fa'idodin mukhtasarat, kana iya haddace su a cikin sauti. Idan ka abin da ka haddace kuma fil ghalib shi yake tabbata. To wannan mukhtasar ɗin ya ce mukhtasar ne sosai, ya taƙaita shi sosai fi usul al-aqaid ad-diniyya. Menene mawdu'in littafin? Shine usul na al-aqaid ad-diniyya, asulla na aqidu na addini. Menene aqida? Aqida ita ce dukkan abin da mutum ya kudurce a zuciyar shi wanda baya da shakku game da shi. Da ka fara samun shakku, to ba aqida ba ce ba. Indai kana da shakku a kai, sai abin da baka da shakku, baka neman dalilin shi ma asalin, saboda tabbatacce ne a cikin zuciyarka, baka da shakku a kai. To usul, menene asulla? Asulla su ne waɗanda ko kuma aqida ta musulunci ita ce imani da Allah da littattafai da manzanni da mala'iku da kaddara da ranar lahira. Wannan su ne usul na imani, da imani da dukkan abin da manzo alaihi salatu wassalam ya zo da shi a cikin Qur'ani ko cikin sunna tabbatatta. To asallan aqida su ne zai tattaro mana a cikin wa'annan littafi, saboda akwai furu na usul, furu na usul. Kamar yanzu misali, yana daga cikin asulla imani da manzanni. Ya zo a cikin hadisin Abu Dharr wanda al-Imam Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad cewa mursalai 313 ne, annaba 124,000. Wasu malamai suna raunana hadisin. Kenan kaga akwai saɓani game da adadin, tare da cewa asalin aqidar babu saɓani a kanta. Wanda ya ce bai yi imani da manzo ba, wani bai yi imani da manzanni ba, ba da imani. Misali na biyu, misali Daniel. Ya zo cikin wasu hadisai cewa annabi, amma wasu ba su tabbatar da hadisan ba. Kenan wannan furu ne daga cikin usul wanda ana samun saɓani a cikin shi. Amma usul na aqida, Ahlus sunna wal jama'a ba sa saɓani. Daga mutum ya saba, daga ya saba sai a ce mishi to ya fita da wannan mas'ala. Amma hudda shi da kai, shi da kanshi yana buƙatar sharuɗa da kuma sharuɗa su tabbata da mawani su kau. Amma lalle ba a cewa misali mas'ala ta aqida a ce malamai sun kaskashi biyu. Misali asma wa sifat, akwai malaman da suke gani ta'wil. A'a, sai madhhabi na Ahlus sunna wanda gaskiya ne, saboda aqida ce kace abu ce a kulla a cikin zuciyarka, baka da shakku a kanta. Ya zaka ce kuma an yi saɓani a cikin ta? Wani ne ya zo ya saɓawa gaskiyar da manzo alaihi salatu wassalam ya bar sahabban shi akai. Mun gane ko? Addiniya waɗanda suke na addini. Ya ce wal usulil kabira al muhimma, da asulla waɗanda suke su ne manya-manya masu muhimmanci wanda dukkan musulmi ya kamata ya san su kuma ya ƙudurce su a cikin zuciyar shi, ya kasance baya da wani abu wanda zai girgiza shi kama game da waɗannan asulla. Ya ce iktasarna fiha ala mujarradil isharati wat tanbih. A cikin wannan asalin da muka kawo a cikin wannan littafin, ya ce mun taƙaita da nuni da tsokaci ga ainihin wa'annan mas'aloli, min ghairi Bastin lil kalam, ba tare da shinhuda magana ba, ba tare da magana mai yawa ba. A taƙaice mun kawo wayannan asullan. Wala dhikri adillatiha, haka ba za mu kawo, ya ce ba zai kawo dalilan wayannan mas'aloli ba. Mun gane ko? Yace aqrabu ma yakunu laha annaha min naw'il fihras lil masail. Yace yana kusa da ya kasance fihras ga na masail. Menene fihras? Al-fihrist wannan kalima ce wadda take farisiya, asalin ta ba larabci ne ba. Kamar matashiya, kawai ka kawo matashiya masail ɗin da zaka ko ka tattauna ko zaka tattauna. Kamar yanzu misali ka ɗau littattafan da ake wallafa yanzu, da ƙarshe ana cewa ma fahras al-ayat, fahras al-alam, a ce ma wani, kamar daga nan zaka iya gane dukkan matsalolin da aka tattauna a cikin wannan littafi. Sannan kuma a gaya maka a cikin wani shafi. Ya ce litarifa usulaha, saboda ka san asalin wa'annan masail ɗin, wa maqamaha, da kuma matsayin wa'annan asullan, wa mahallaha min ad-din, da matsayin da ke gare su a cikin addini. Yace thumma man lahu raghbatun fil ilmi yatatallabu bastaha. To wanda yake da kwaɗayi kenan, ami ya wadatar da shi ya san wa'annan abubuwan a dunkule ba tare da shiga cikin adilla da wannan shiga ciki ƙwarai ba. In ya yi imani da wa'annan abubuwan sun wadatar da shi. Amma wanda yake yana da kwaɗayi na ilimi, to yana buƙatar shinhuɗa wayannan masail ɗin, ya koma ga littattafan da suka tattauna wayannan masail ɗin tare da kawo adillar su da abin da ya kama da haka. Saboda duk lokacin da kake ƙara ilimi, musamman game da abin da ya shafi aqida, duk lokacin da kake ƙara samun kusanci ga Allah, saboda ilimi ibada ne, kuma shi yake sanyawa ka samu tsoron Allah. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Daidai gwargwadon iliminka, daidai gwargwadon tsoron Allahnka. Saboda jahilci baya bauta Allah. Fa'lam, Allah ta yi fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Ka fara da sani, in baka sani ba ya zaka yi ibadar yanda Allah yake so? Allah baya son wata ibada in ba kamar yanda ya shar'anta ba. Kai kuma wahayi baya zo maka, ko ba haka ne, Malam Umar? Wahayi baya zo maka, baya zo mini. Kenan ta wata hanya zaka gane gaskiya? Ta hanyar Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan jahilci yana yin shi, dole sai ka san shi. Yasa idan baka sani ba, Allah bai ce kai aiki haka nan ba. Ta fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In ba ku sani ba, ka da abin da za ka yi, ka koma ga mazawa ilimi, ka tambaye su lokacin kai. Ba bauta Allah da jahilci. Ghairul maghdubi alaihim wala dhalin, kamar yadda malam zai kawo bayani a gaba. Bastaha wa barahinaha min amakiniha, yana buƙatar a shinhuda wa'annan mas'alolin da dalilanta, da dalilan wa'annan mas'alolin, min amakiniha, daga gurarensu, daga cikin Qur'ani da Sunna da ijma'in malamai. Yace wa in yassara Allah, idan Allah maɗaukaki ya yassare, ya sauƙaƙe, wa fasaha fil ajal, ya kuma ba da tazara a cikin rayuwa, mana ya samu rayuwar shi ta yi tsawo, ya ce basattu hadhihi al-matalib, ce zan sake wani rubuta wani littafi wanda a cikin shi zan shimfiɗa dalilan wa'annan mas'aloli. Sai dai Allah Maɗaukaki bai kaddara haka ba, ya rasu rahimahullah kahin ya kai ga manhoshi, kahin ya cika wannan buri ba. Sai dai idan ka koma sauran littattafan shi rahimahullah, duka wannan matsalolin ya tattauna su. Ya rubuta littattafai masu yawa, saboda mutane ne waɗanda duka rayuwarsu sun sanya ta cikin ilimi, ba su shagalta da duniyar mu ba, kamar yadda mu yau dai kowa dai ya za a iya rayu.
Ya rayu shekara 40, tana yawa 100, wani yana son 150 ma. Shi kenan ba da hada khalas sai a tai. Amma su a imma ba haka ne ba. Ko yanzu a imma duka lokacinsu cikin ilimi ne, sanin Allah, sanin mai Allah yake so da kuma aiki, shine suka tafiyar da rayuwa. Shi yasa Allah maɗaukaki ya sanya musu albarka. Yanzu yau aka ce ka kawo sunan mai kuɗi 10 na zamanin Bukhari, haka iya kawo shi. Ko uku ka je Sheikh Zubair ya ce ko uku. Amma masu ilimi ga su nan barkatai. Yanzu a nan take kana iya kawo nawa? Saboda ilimin nan shi da shi Allah Maɗaukaki ya dawwamar da sunayensu, wanda kuma kullum ana musu addu'a, kullum ta ake al-Imam Bukhari rahimahullah. Kahin mu buɗe littafi, Sheikh Qasim kahin ya fara, so nawa ya ce Abu Zur'a da Abu Hatim da Abu Muhammad Ar-Razi, ya ce rahimahumullah. As-Sa'di so nawa muka ce rahimahullah? Duka addu'a ce. Kenan kaga wannan yana gwada maka muhimmancin kula da ilimi. Yace wa waddahtuha bi adillatiha, kuma zan bayyana ta da dalilanta. Ma'ana wa'annan mas'alolin zai bayyana su da dalilansu. Yace al-aslu al-awwal, asali na farko wanda ya kamata dukkan musulmi, bal dukkan ɗan adam, saboda wannan asalin Allah ya halicce mu. Allah bai halicce mu dan me yake da suna, ba dan saboda ayyukanmu ba na duniya ba Allah maɗaukaki ya halicce mu ba. Allah ya halicce mu ne saboda ni, saboda mu san shi, mu kaɗaitar da shi da bauta. Allah alladhi khalaqa sab'a samawat wa min al-ardi mithlahun yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kenan kaga Allah ya faɗi sababin da yasa halitta samai da ƙasai shine saboda a san shi. Can kuma ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kenan wa'annan su ne maksudi na halitta, ka san Allah kuma ka kaɗaitar da shi da haƙƙin shi wanda shine bauta. Sai asali na farko shine at-tauhid. At-tauhid, idan aka ce tauhidi, kalma ce ta larabci, wahada yuwahidu tauhidan, ma'ana ya sanya abu guda ɗaya baya da kishiya. Yace haddu tauhid al-jami' li anwa'i. Haddin tauhidi ma'ana menene tauhidi, ta'rifin shi, saboda al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwuri, shi yasa ya fara da shi. In baka san abu ba, kai magana akan, kana magana akan falalar tauhidi, asali ba ma san me tauhidi. Nan abu na farko da malamai suke gabatarwa shine ta'rif. Yasa an ka shiga ko littattafan fiqh, abu na farko sai a ce ma sallah ita ce kaza, sannan a shigan maka cikin hukunci hukunce hukunce waɗanda suka shafi sallah. Sai haddu tauhidi, ta'rifi na tauhidi aljami wanda ya haɗi li anwa'i ga nau'ukan tauhidi, ya ce shine huwa i'tiqadul abd, shine kudurcewar da bawa yake wa imanu da imanin shi, bi tafarrudillahi bi sifatil kamal, da kadaituwar Allah da sifofi na kamala, sifofin shi na kamala wanda babu na kasa a tare da su. Yace wa ifraduhu bi anwa'il ibada, da kadaitar da shi da nau'uka na ibada, dukkan abin da ke ibada, ibada wadda take a bayyane da wadda take a ɓoye, ibada ta zuciya da ta gabbai. Ibada ta gabbai kamar sallah, azumi, hajji, abin da ya kama da haka. Ta zuciya kamar ni, Malam Umar, ibada ta zuciya?
Kudurcewa.
Kudurcewa. Aha, kudurta ne.
Ibada.
Ah, yawa, ikhlas.
Ikhlasi, kamar ikhlasi, tawakkali, khushu'i da at-tadarru, duka wannan ibadodi ne wanda suke al-khawf, ar-raja, al-mahabba, duka wannan ayyuka ne na zuciya, kuma sun ayyuka na gabbai, saboda idan babu na zuciya to na gabbai lalacewa suke. Ala inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al-jasad kullu, wa idza fasadat fasada al-jasad kullu, ala wa huwa al-qalb wa al-qalb. Yace fa dakhala fi hada, ya shiga a cikin wannan ta'rifin. Wannan ta'rifin ya ƙunshi tauhid rububiyya alladhi huwa, ya ƙunshi tauhid rububiyya. Saboda ina tauhid rububiyya zai shiga anan cikin ta'rifin da ya ce ta'rifin ya ƙunshi tauhid rububiyya. Ana ina yake cikin ta'rifin? Ta'rifin da ya gabata yace huwa i'tiqadul abdi wa imanuhu bi tafarrudillahi bi sifatil kamal wa ifraduhu bi anwa'il ibada. Yau bi sifatil kamal nan, saboda wannan yatadamman rububiyya. Ya zaka ce abu ya Allah ya sifanta da sifatul kamal, kuma alhali baka tabbatar da shi ba? Tunda ka bashi sifa, kenan ka tabbatar da akwai shi. Mun gane ko? Yace huwa i'tiqadun firad rabbi bil khalq, ce shine kudurta cewa Allah maɗaukaki ya kadaita da halitta, shi kadai halitta. Dukkan wani abu da ka sani kuma bayan Allah abun halitta ne, babu wanda yake halitta. Shi dan adam yana sana'a. Menene suna? Shine ka hada wannan abubuwan da Allah ya halitta su baka wani abu daban. Kamar yanzu misali, masu ilimi sun hada wasu nau'uka na ƙarfe da wayoyi da robobi, aka yi jirgi. In suna son su halicce shi, sai sun halicci ƙarfen nasu, ba na Allah ba. Sannan robobin da dukkan abin da za su sa ciki ya kasance nasu ne. Wannan shi ita ce halitta. Ina Allah shi kaɗai ya kaɗaita da halitta. Warrazq, kan mu ce rizq. Arrazq shine arzutarwa, shi kaɗai yake arzatawa, shi yake ba da arziki. Arzikin da aka ba da kuma shine arrizq. Mun gane ko? Warrazq kenan Allah maɗaukaki shi kaɗai yake arzutarwa. Wa anwa'i tadbir, da dukkan dangogi na jujjuyawa, shi kaɗai yake jujjuya al'amuran shi. Duniyan nan da ka gani, komi tana tafiya ne a bisa tadbir na Ubangiji, kuma baya neman agajin kowa, saboda lamarin shi innama idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ba wahala ke da ba, ba kamar Malam Umar ba ne wanda da safe yake neman ina gurin masallaci yake. Shi Allah innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To wanda kun fayakun ne yana buƙatar wani ya taimaka mishi, kuma wanda wannan abin halittar shi ne, duka kowa abin halittar shi ne, mala'iku da kansu ababen halittar shi. Ya ce wa tauhidul asma'i was sifat. Haka ya ƙunshi tauhid al asma was sifat. A ina cikin ta'arifin muke huɗu ta tauhid al asma was sifat? Bi sifatil kamal. Idan aka ce sifa, akwai suna. Sifa ta kumshi suna. Ya za a sifanta abin da babu zatin shi? Da yiwa kenan akwai zatin, sannan aka samu sifar. Ya ce wa huwa ithbatu ma athbatahu li nafsi, shine tabbatar da abin da ya tabbatar wa kanshi, saboda sifofin Allah da sunayen shi tauqifiyya ne, ba bane wanda da hankalinka zaka iya riska ba. Gane ko? Kenan suna shiga cikin wannan khabariyat, abubuwa ne wanda da nassi ake tabbatar da su. Duk sunan da Allah bai tabbatar wa kanshi da shi ba, ba a kiran shi da shi. Haka sifar da bai tabbatar wa kanshi da ita ba, ba a kiran, ba sifanta Allah maɗaukaki da wannan sifa. Wa athbatahu lahu rasuluhu, ma athbatahu li nafsihi kenan a cikin Alqur'ani Saboda Alqur'ani, kamar yadda ya gabata, kalamullah, magana shi ce wanda mala'ika Jibril ya jiyo daga Allah maɗaukaki ya isar da ita ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wa athbatahu lahu rasuluhu, wanda kuma manzon shi alaihi salatu wassalam ya tabbatar mishi. A ina? A cikin sunna tabbatatta. Idan dole kafin ka ce suna Allah kaza ko kaza sifa ce ta Allah, dole sai kana da nassi na Qur'ani ko kuma sunna tabbatatta. In ba haka nan ba, ba a danganta suna ga Allah ko wata sifa. Min al-asma'il husna, na daga sunaye waɗanda suke al-husna, nan jam'u ahsan, ba jam'u hasan ba, wanda sun kai ƙarshe wajen kyawu. Shi yasa za ka ce misali al-ismu, baka ce al-ismu al-hasan, al-ismu al-ahsan cikin sunayen Allah. Wasifatil kamilatil ulya, da sifofi waɗanda suke akwai kamala cikin su, ma'ana babu na kasa a ciki, sun kai ƙarshe wajen kamala. Al'ulya, maɗaukaka, maɗaukaka. Allah Maɗaukaki a cikin Ƙur'ani, cikin ayoyi kamar huɗu, yana ba mu labarin da cewa yana da sunaye wanda sun kai ƙarshe wajen kyawu, a roƙe shi da waɗannan sunaye, a kiraye shi da waɗannan sunaye, kuma a yi tawassali da waɗannan sunaye wajen roƙon shi. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, fad'uhu biha. Kenan da waɗannan sunaye ake kira Allah Maɗaukaki, ake su ne sunayen shi, kuma da su ake tawassali wajen neman biyan buƙata. Ana tawassali da waɗannan sunaye, sai dai ba kamar yadda wasu suke yi ba, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, 70,000. Ina tambayar take? In ka diba tambaya ta annabawa, idan suka yi tawassali da suna, sai su wani abin da suke so. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Amma ba rabb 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 kadai ba, ko kuma wani suna mutum ya ta maimaita shi ba. Musamman adadi na musamman suke sanya, a ce 70,000. In kai 71,000 ya ɓaci. Ya za a ce har da ke da banki ma da shek a ba mutum dubu kaza, ya kasance cikin kes ɗin kuma abin da ya saura kaza ne. Kamar ka san da cewa Allah ya karɓi wannan ayyukan. Inda kai a cikin ayyukanka ba ka san ba menene Allah ya karɓa ba.
Doctor,
To kaji wa kes ɗin su hasbi Allah wa ni'mal wakil ta ƙare. Yana a taimako musu. Yana ba sa iya rubuta shek. Eh, subhanallah. Wannan duka duka bid'a take kawo mu. Sunna sauƙi ke cikin ta. Ba wannan rabbi la tadharni fardan Zakariya. Khalas, magana ta ƙare. La ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Manzo sallallahu alaihi wasallam ta wannan du'a kar la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul arshil azim wa karim. Da kai shikenan. Abin da ake so zuciyarka ta halarto lokacin da harshen kai ke magana, ba ya kasance kana ya latif ya latif, kana hankalin kuma yana waje daban. Galibi haka ne. Tabzin ma za ka ga wani gamin guda 10 ake ja a lokaci guda. Wallahi musta'an. A cikin sunna wallahi wancan hankali yake da nutsuwa. Duk wanda ya bar sunna sai ka same shi cikin fagamniya da rashin nutsuwa. Da ka gan shi ka san da a gigice yake, rezo ɗin nashi ya shiga cikin juna. Yace wa sifatul kamilatul ulya min ghairi tashbihin wala tamthil, ba tare da tashbihi ba. Tashbihi menene tashbih? Tashbih shine ka kamanta, ka kamanta. Wala tamthil, wanne ne tamthil? Tamthil ka ce kama da abu kaza yake, kamar ka daidaita shi da wannan abu. Tashbih shi Mutlaqut tashbih, sawa'un ka kamanta shi da wani abu ko ba kamanta shi da wani abu ba, duka tashbih. Mun gane ko? Akwai kuma takyif wanda ya kamata ya zo nan gurin, ba a kayyafa shi a ce ga yanda yake. Yasa Ahlus sunna wal jama'a ba sa magana cikin kaifiya. Saboda ni? Saboda Allah bai ba mu labari game da kaifiyar shi. Ya ba mu labarin cewa akwai zatin shi, zatin shi ya sifanta da sifofi, kenan mun tabbatar da wa'annan sunaye da wa'annan sifofi. Amma idan aka ce yanda yake, bai ba mu labari ba, bai ba mu labarin yanda zatin yake ba da sifofin da ya sifantu da su ba, kenan dole mutum ya taƙaita akan abin da Allah maɗaukaki ya bashi labarin shi. Wa min ghairi tahrif, ba kuma tare da tahrifi ba. Tahrifi shine mutum ya canza shi. Akwai tahrif na lafazi, akwai tahrif na ma'ana. Na lafazi misali, wa kallama Allah Musa taklima, wanda yake son ɗaya daga cikin a'imma na qira'at, ina ji Abu Amr Niddani, wanda daga cikin Mu'tazila, ya zo ya ce yana son ya samu mashi qira'a ko ya kirkira mashi qira'a wadda zai ce wa kallama Allah Musa taklima, domin ya kawar da yayi inkarin sifa ta magana ga Allah maɗaukaki. To ya ce to mu ɗauka in mun yi wannan mun gyara ko kuma mun ɓata wannan, kuma ba littafin Allah bai ɓatuwa, saboda Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Waccan ayar ya ce ya za mu yi da ita waccan ayar guda, wala ma ja Musa li miqatina wa kallamahu rabbu, ita ya za mu yi da ita? Babu magana. Kenan dole a tabbatar da sifa ta magana ga Allah maɗaukaki. Da Qur'ani baka iya kore sifa ta magana ga Allah maɗaukaki. Wannan shine tahrif na lafazi. Daga cikin tahrif na lafazi kuma akwai, yana da yawa cikin wajen Rafida a cikin, saboda Qur'anin mu su ba su yarda da shi ba, 'yan Shi'a. Qur'anin mu suna aiki da shi ne min babin taqiyya, amma wajen su Qur'anin mu wanda ke hannun mu ba shi ne wanda aka saukar ga manzo alaihi salatu wassalam. Bal ɗaya daga cikin su, Nuru Tabarsi, ɗaya daga cikin jigajigansu, yana da littafi wanda sunan littafin Faslul Khitab fi ithbati tahrifi kitab Rabbil Arbab. Wannan riwayoyi ne kawo ɗaruruwa wai wanda ke tabbatar da cewa littafin Allah sahabbai sun canza shi, sun ƙara a ciki abin da aka wannan yabi Ahlul Bait da Ali ibn Abi Talib sun hudda su. Kamar misali suna cewa alam nashrah, sun ce aya ta biyu sahabbai sun goge, alam nashrah laka sadrak wa ja'alna aliyan laka sihrak, suka ce wannan ayar. Kuma akwai sura gaba ɗaya, suratul wilaya, wanda aka ce sahabbai sun wannan. Amma ka san inda matsalar ɗaya, Rawafid, kamar yadda wani shekul Islam yake cewa su ne mutane mafi ƙarya a cikin abin da ake nakaltowa. In kuma abu ne wanda ake riske shi da hankali, su suka yi kowa wauta. Ya ce inda cikin dabbobi ne da jakkai za su kasance, in kuma cikin tsuntsaye ne akwai wani tsuntsuwawa wanda in kana kore shi, shi wajen kekewa. Ya ce to da wannan tsuntsun zai kasance. Wautar Rawafid, Ali ibn Abi Talib ya zama khalifa ko bai zama khalifa? Dan me yasa bai zo da Mushaf Fatima ba? Mushaf Fatima sun ce ya lunka Qur'ani so uku, laysa minhu harfun wahid, ko harafi guda babu wanda yake daidai da Alqur'anin da ke hannunmu. Amma sun ce wannan mutanen su ci gaba da aiki da shi min babu taqiyya har sahibu zaman ya zo. Wani lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya rasu, Ali ibn Abi Talib ya hudo musu Qur'ani na asali.
Ya ce kun ga Qur'anin nan da kuke aiki da shi fa, ko ba shine na hakika ba wanda aka saukowa manzo alaihi salatu wassalam. Sai suka ce kai, mu ba ma buƙatar wannan Qur'anin nan. Sai Ali ya ce to daga yau ba kwa ƙara ganin shi sai sahibu zamani ya sauko. Mahadinsu wanda yake can cikin wani kogo yana jira, wanda suke cewa a yawaita zunubi dan ya fito. Allah musta'an. Wala ta'til, kuma babu ta'til. Ta'til shine wohintar da abin da ainihin sunayen Allah maɗaukaki suka kumsa na sifofi da yana shiga cikin shi ta'awil. Ta'til, akwai ta'til kulli, akwai juz, kamar jahmiya da makamantan su ba su yarda ma da sifofin ba. Za su kai sunaye ne mujarrada, sunayen Allah mujarrada ne, babu wasu ma'ana. Kamar da aka ce Sheikh Ismail, ba da wata ma'ana wadda take da alaƙa da shakhsin Ismail, ko ba haka ne ba? Dan yasa aka ce ma Umar? Akwai wata ma'ana da ta sa aka ce ma Umar? Tambaya ce Malam Umar. Malam Umar, akwai wani abu wanda shi ne yasa wanda ke cikinka, wanda shi dalilin shi yasa aka sama Umar? Akwai? Babu. Kawai an ga suna ne mai kyau aka sanya maka. Wannan aka ga suna ne mai kyau Ismail aka sanya mushi. Suka ce haka ne, duka wannan sunaye na Allah ba su da wata ma'ana. Babu wasu sifofi da suka sun yi inkarin sifofi gaba ke ɗaya. Sai Asha'ira su kuma wanda suka ga cewa wannan akwai matsala. Suka ce su suna tabbatar da sunayen, sai dai sifofin ba duka suke tabbatarwa ba, sauran ta'awilin su suke. Saboda akwai wayanda idan suka yi inkarin sa akwai babban matsala, kamar alhayy, sifa ta rayuwa. Idan mutum ya hudda wannan sifar akwai matsala. Shi ya sanya sai suka tabbatar da wasu, suka yi inkarin wasu. Yanzu misali nuzul, sun yi inkarin nuzul, ce wannan rahamar Ubangiji ita ce take sauka ba shi ba. Wa ja'a rabbuka wal malaku, suka ce wannan umarnin Ubangiji ne, ba shi da kanshi yake zuwa ba. Mun gane ko? Sai suka yi ta'awilin wannan sunaye. Yanzilu rabbuna, suka ce umarnin shi ne ke sauka ko rahamar shi ce take sauka. Dan ka wannan shine ta'awil. Ahlus sunna ba sa dukkan suna wanda Allah maɗaukaki ya tabbatar wa kanshi da shi a cikin Qur'ani ko a bisa harshen manzo alaihi salatu wassalam, suna tabbatar da shi, kuma suna kudurta cewa sunayen Allah ba sunaye ba ne jamida ba, sunaye ne waɗanda suna da ma'ana. Idan aka ce Allah, kenan shi ne wanda ya cancanci uluhiyya, shi kaɗai ne wanda ya cancanci bauta. Ar-Rahman, akwai sifar rahama a ciki. Ar-Razzaq, akwai sifa ta arzitarwa a ciki. Kenan ba sa tatilin wannan sunaye ko wannan sifofi na Allah maɗaukaki. Yace wa tauhidul uluhiyyati wal ibada ya kumshi halla wannan ta'arifin ya kumshi tauhidul uluhiyya wal ibada a dai a wata gaba. Ha, wa ifraduhu bi anwa'il ibada, da kadaitar da shi da dangogi na ibada. Yace wa huwa ifraduhu wahdahu bi ajnasil ibada, shine kadaitar da shi Allah maɗaukaki da dangogi na ibada. Dangogi na ibada, menene ibada? Ibada dukkan abin da Allah maɗaukaki yake so, sawa'un ya kasance na zahiri ne ko wanda yake na batin, wanda ba a gani shi. Kenan shi yasa duk lokacin da ka zo da wani abu wanda ka ce Allah maɗaukaki yana son shi, dole sai ka kawo dalili. Saboda abin da Allah yake so baka iya gane shi da hankalinka. Me yasa idan mutum ya yi sallah asuba raka'a huɗu, dukkan mu nan za mu ce sallar shi ba zai ba, alhali ya yi wanda ya yi raka'a biyu ya fi shi yin aiki? Saboda Saboda ya saba wa annabi. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kenan dole sai ibada ta kasance akwai ikhlasi cikinta, akwai mutaba'a, kafin ta kasance ibada, kafin ta kasance aiki kyakkyawa. Kamar yadda Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah ya ce, ahsanu amala, ya ce ahsanuhu, akhlasuhu wa aswabuhu. Dole sai an samu wa'annan abubuwa guda biyu. Idan aka samu guda, ba a samu guda ba, ba shiga cikin aiki na gari. An samu ikhlas babu mutaba'a, aikin banza. An samu mutaba'a babu ikhlas, zero. Ya yi wahala. Gwara ya je kwanta yi. Kuma inda ya tsaya akan wahalar kaɗai da da dama. Saboda nan na farko wanda baya da ikhlas ya shiga cikin shirka ƙarami. Ƙaramin shirka kuma babban zunubi ne. Ya fi sata, ya fi shan giya. Ko ba haka ne ba? Wanda kuma ya saba wa annabi, kenan shi ma ya faɗa cikin wani babban, babban matsala. Ya faɗa cikin fitina wadda Allah ya ce, "Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna." Shi yasa Ibn Sirin da ya ga wani ya yi raka'a biyu bayan sallah, bayan rakatai, wannan, as-salatu khairun minan nawm, bayan raka'a biyu ya ƙara raka'a biyu. Sai ya ce mai, ya hada? Ya ce bayan as-salatu khairun minan nawm ko bayan shiga lokacin asuba, raka'a biyu kada yake, wannan shine sunna, ba huɗu. Sai ya ce, ya Aba Muhammad, ya ce, ya baban Muhammad, ya ce, kana tsammanin Allah zai azabtar da ni kawai saboda na mai raka'a biyu? Ya ce, Allah bai azabtar da kai saboda raka'a biyu da ka mishi, amma zai azabtar da kai saboda mukhalafa annabin shi da kai. Annabi yana daga cikin haƙoƙin shi a kanmu, dukkan ibadar da za mu yi, mu yi a bisa karantarwar shi, ba kamar yadda hankalinmu ya nuna mana ba. Wa ifraduha min ghairi ishrakin bihi, ba tare da hada shi da wani a cikin wannan bautar ba, fi shay'in minha, ma'a i'tiqadi kamali uluhiyyati, tare da kudurce uluhiyya wadda take cikakka ta Allah maɗaukaki, wanda shi kadai ne a cikin uluhiyya, shi kadai ya cancanci wannan bautar, kuma ibadarka gabaki ɗayan shi, shi kadai kake ma. Yace fa dakhala fi tauhid rububiyya ithbatul qada'i wal qadar. Ko mu bar shi wannan sai mun dawo. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
جزاكم الله خيرا. Allah subhanahu.